Allah sarki duniya, tabbas idan kana da rai kana da lafiya, ka dinga jin abubuwa kenan na al'ajabi ban mamaki. Kamar yadda wani labari idan ka ji ka tsaya ka naɗu ka ce anya mutum ɗan adam zai aikata wannan abu, ka gaba mutum ɗan adam shi ya aikata wannan lamarin. Inda lamarin amana, inda za ka ga cewan aboki yana zargin aboki ya ci amanarsa, wanda za ka ga ƙawa tana zargin ƙawa ta ci amananta, na irin yadda da amincewa da suka ma junansu. Mai sauraro kuma mai kallon mu zai yi mamakin wannan labari da ya faru na ban al'ajabi ban mamaki, inda wannan ce take zargin mahaifiyarta da ta haife ta da cin amananta, a'udhu billahi, inda take zargin cewan mijinta yana kwanciya da mahaifiyarta, wanda ta kama su da idanta ba wai labari ba. Wannan lamari ya faru ne a garin Abuja a tarayyar Najeriya. To ga ma inda wannan baiwan Allah ta yi jawaban abin da ya faru da kuma yadda ma suka haɗu da mijinta.
Mun haɗu da mijina ne a shekaran da ya zo bautar ƙasa daga jiharsa ta Gombe. Aka turo shi koyarwa a makarantarmu ta mata da ke jihar Filato. A nan ne soyayya ya shiga tsakanina da shi. Mun yi kamar shekaru 3 muna soyayya. A shekarar da ta gabata ne a watan Oktoba aka ɗaura mana aure da shi, na kuma koma garin Gombe da zama. Mijina mutum ne mai matuƙar sauƙin kai da kuma kula da haƙƙoƙin da suka rataya a kan shi. Don haka ne a kullum ina burin ganin mutuwa ce kaɗai za ta raba mu. Yana gama karatunsa ya samu aiki a wata ma'aikatar gwamnatin tarayya. Aka kuma bar shi ya zauna a nan garin, sai dai yakan yi tafiya zuwa Abuja. A can ni nake zama, shi kuma yakan tafi zuwa Abuja idan hakan ya kama. Kamar yadda na soma baku labari, wallahi tun da muka yi aure har zuwan kamun wannan lokacin, mijina bai taɓa mini wani laifin da ya zan ce ya na riƙe shi a zuciya ba. Duk da an ce ɗan adam bai cika goma, don haka zama aurenmu abin sha'awa ne ga duk wanda ya san mu. Mu biyu iyayenmu suka haifa. Ina da babban wana namiji wanda wani rikici na faɗa addini aka kashe shi da mahaifinmu a jihar Filato. Don haka muka rage daga ni sai mamanmu. Mahaifiyata yanzu take cika shekarunta na 40 da haihuwa. Mace ce da ta sadaukar da rayuwanta ganin nawa rayuwar ya inganta. Ganin yadda 'yan uwan mahaifina suka ƙwace mana dukiyoyinmu, tunda a faɗan da aka yi mahaifina da ɗan uwana sun rasu, ita take mu komai, take kula da ni. Tabbas mahaifiyata tana da kyan halitta. Idan bata maka bayani ba, ba za ka ce ta kai shekarunta ba. Hakan mutane da yawa suna mata ganin ba ita ta haife ni ba. Mijina yana da shekaru 35 da haihuwa, ni kuma yanzu nike cika shekaru 24. Bari na tafi kai tsaye wajen dalilin da yasa nike bayyana miki wannan maganar, shi yasa nake neman shawara. Yau sati na 3 da haihuwa, na haifi ɗa namiji. Hakan ya sa mahaifiyata ta zo ganin jikanta, inda ta ce za ta yi kwanaki 2 a gidanmu. Da yake a babban gida muke mai ɗakuna 3, kuma kowane ɗaki daban ɗakinsa, ya sa ba mu da wani fargaba na saukar baƙi kowane iri ne. Akwai mutuntawa tsakanin mijina da mahaifiyata irin na surukai, amma ko da wasa ban taɓa ganin wani alamun da zan zarge su da wani abu ba wallahi. Sai dai abin da na gani da idona a daren jiya shi ne ya sauya min tunani na gaba ɗaya, ya sa ni ɗimuwa da damuwa. Ba don saboda natsuwar da Allah ya kimsa mana a wannan lokacin ba, da tuni na kashe kaina wallahi. Abin da ya faru shine na tashi tsakar dare ne domin na shiga banɗaki, sai na duba na ga mijina baya kwance da ni. Da yake shi jaririn namu gadonsa daban ke amfani, mahaifiyata kuma tana wani ɗakin. Hakan ya sa na ji tunani ko ya shiga banɗaki ne. Sai wata zuciya ta ce min na shiga ɗakin mahaifiyata na yi amfani da banɗakinta.
Hakan kuwa na yanke shawara. Ina tura ƙofar sai na ga mijina da mahaifiyata suna aikata alfasha. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ban iya yin komai ba, don ba su ma san na gansu ba. A lokacin da na gansu, na kasa cewa komai. Ruɗewa na yi, da ƙyar na iya ɗaukan ƙafafuwana na koma ɗaki na kwanta a kan gado. Bayan gidan da ban shiga ba kenan. Ina kwance na rufe fuskata da mayafi ina kuka. Gaskiya idan ba daɗin ina neman mafita ba, wannan ƙalubale, wannan jarabawa, ko in ce bala'in da ya faɗa min, ba abu ba ne ma da nake son in riƙa tunawa da shi. Gaskiya idan ba don iko Allah ba, da kawai ya saukar min da natsuwa, wallahi da tun lokacin na kashe kaina. Ana haka, sai da aka samu kamar mintuna 30 bayan ganinsu da na yi, sannan mijina ya dawo. Na kwanta tamkar ina barci. Ya lallaɓa ya shiga banɗaki ya yi wanka ya dawo. A lokacin ne na soma tunanin wata fura da yake kawo min duk dare nake sha kamun na kwanta, saboda matuƙar son wannan furan da nake yi. Sai na fahimci jiya da ya kawo ban sha ta ba, wanda wajen sau uku yana tambaya ta ko na sha fura. Daga ƙarshe dai na ce masa ban sha ba, ashe duk saboda wannan abin ne yake mun haka. Tabbas wannan furan yake sa min maganin barci, idan na yi barci sai ya shiga ɗakin mahaifiyata. A yanzu haka ba su san na gansu ba. Ganin muhimmancin da dukkaninsu biyu suke da shi a rayuwata, na kasa yanke hukuncin matakin da ya kamata in ɗauka. Shi yasa na ce, ko zan samu shawara daga gurinku? Ina cikin mawuyacin jarabawar da zuciya ba za ta iya ɗauka ba idan babu shawarar masana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kamata in yi? Ni dai ban taɓa samun matsala da mijina ba sai wannan. Ba ni da kuma kowa yanzu a rayuwata idan ban da waɗannan mutum biyun da suka shigar da ni wannan matsalar. Da Allah ina neman shawara. Na gode.
Malam Ma'azu Ɗahiru Tudu Nufawa na ɗaya daga cikin malamanmu a nan jihar Kaduna, ya bayyana abubuwan da ke kawo haka da kuma shawarwari da ya bayar.
Sunana Mu'azu Ɗahiru, shugaban alaramomi na Kaduna South. Wannan abu wato mugun abu ne, mugun alfasha ne. Innahu kana fahishatan wa maqata wa sa'a sabila. Wannan to saboda haka wannan abu ne mummunan abu. To in za a bi musulunci ne yanzu hukunci ne jefewa, tunda ta taɓa yin aure, ya taɓa yin aure. Jifa ce, wannan shine hukuncin su. To wannan mu abin da za mu gaya mata, tunda shi musulunci ya ce wala yarmu zina, zina ba ta halatta, ba ta haramta haram zina. Duk mutum ya yi ɓangaren zina da mahaifiyar matar shi, ba za a ce ba zai aure matar ba, tunda zina ne wannan. Musulunci ya ajiye mana wannan, amma muna ba ta shawara ta tsaya ta tunani ta ga abin zai fi mata daɗi a ranta. Shin zama da shi shi ne zai fi mata daɗi, ko a'a rashin zama da shi ta daina ganin shi? Saboda wani lokaci aka ba mutum haushi ya fusata, to ganin abin da ya ba shi haushi ma bai so dan gani. To wannan shawara za mu bata ta duba ta gani, in tana za ta iya zama da shi, za ta iya zama da shi, musulunci bai hanta ba. Idan kuma a bisa al'adance ko kuma a zuciyance ba za ta iya ba, to tana iya rabuwa shi kawai. Shine kawai shawarar za mu bata kenan. Kuma muna kira ga 'yan baya, kada su koyi da wannan. Wannan mummunan koyi ne wannan. Wannan abun muna kira da dukkan mazaje, wannan abun mummuna ne, kada mu koyi da wannan gabaki ɗayan mu.
To mukan kama masu kallon mu da sauraron mu irin wa'annan rahotanni ne don su zama darasi a tare da mu, ko mu san irin abubuwa da ke faruwa a cikin al'umma a nan duniya da ɗan adam suke aikatawa. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Halidu Mafa.